Ya tabbata cikin hadisin Anas dan Malik a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama shine a riƙa ɗaga ilimi, jahilci kuma yana maye gurbinsa. Min ashrati sa'ati an yurfa al-ilmu wa yathbuta al-jahl. Yana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama ilimi ya tafi, jahilci kuma ya maye gurbinsa. Saboda ba yadda za a yi ilimi ya tafi, ilimi ya sake dawowa. In dai ilimi ya tafi, to abin da zai maye gurbinsa sai dai kishiyarsa. Kamar da in jahilci ya tafi sai mai sai ilimi. To haka ilimi ma in ya tafi sai dai jahilci ya maye gurbinsa, sai dai in ba tafiya din yayi ba. Amma daidai gurbin da wane yake karatu da daidai gurbin da yake amsa fatawa, idan ya tafi ai wurin zai zama blank. Zaka jahilci ne a wurin, tunda idan tambayar ta zo ba za a tambaye shi ba, kuma idan karatun ya zo ba za a ji nasa ba. To kaga daidai wurin da aka daina karatu, ko da wani ya ci gaba, idan dai nasa gurbin ya zama zero, to ai jahilci ne mai gurbin. Saboda idan a ce misali malamai bakwai ke karatu a kowace rana, sai wani malami ɗaya yana yi a ranar Juma'a, sai a ranar Juma'an sai ya tashi a wurin, akwai ɗalibin da sai a wannan karatun shi yake amfana. Daga an ɗaga wannan malamin, shi kuma ba zai sake jinsa a irin wannan Juma'ar ba. Duk wata Juma'a in ta zo, ilimi yana ƙaruwa. Duk wata Juma'a idan ta zo a nan gaba kuma da babu ilimin, me zai zauna a wurin? Jahilci ne, tunda in dai babu ilimi to sai jahilci. Sannan ya tabbata cikin hadisi, shi ma cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tashin kiyama ba zai tabbata ba sai Allah ya ɗauke ilimi. Shi kuma ilimi idan Allah zai ɗauke shi, ya ce ba wai zai ƙwace shi ne daga cikin ƙwaƙwalwar mutum, yana da ilimi sai tashi ya ji babu ba. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah ba zai ɗauke ilimi ta hanyar ga ilimin sai ɗauke ilimin ba, a'a, walakin yaqbiduhu bi qabdil ulama. Malamin ne zai ɗauke gaba ɗaya, ba karatun malamin ne zai ɗauke ba. Don haka in ya ɗauke malamin, malamin kuma a wurinsa karatun yake, don haka ba malamin ne kaɗai tafi ba, karatun ma ya tafi. Ya ce haka za a yi ta yi har sai ya zama duk lokacin da malami ya tafi, to sai jahilci ya maye gurbinsa. Domin ko da an samu wani malamin ya ci gaba da karatu, ai ba wancan ba ne, wancan dai kan tunda babu shi a cikin system ɗin duniya, to wannan gurbin nasa jahilci ne zai maye gurbinsa. Ya ce haka za a yi har sai ya zama duk lokacin da aka ɗauke malami, to sai zama a madadin gurbinsa sai an samu wani kuma wanda zai zama jahili ne, wanda shi kuma zai maye ya ɗare kujerarsa. Sai ya zama irin mutanen nan ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai zama babu kowa daga cikin wanda ke bada fatawa a cikin wannan gurbin nasa sai jahilai, irin waɗanda za su zama wato abin nan yuftuna bi ghairi ilmin, za su rinka bada fatawa ko karatu ba tare da ilimi ba, a tambaye su su ba da amsa ba daidai ba, su karanta su faɗa ba daidai ba, su karanta su yi bayani da ba daidai ba. Ya ce haka za a yi ta yi har sai ya kai lokacin da zai zama aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, su ta ba da fatawa da sunan addini ba tare da ilimi ba, sai su su bata kuma su batar da duk wanda ya bi hanyarsu. To kaga ba a taba zama duniyar nan shiru, ko dai wani ya faɗa ya shiryar, ko wani ya faɗa ya batar. Duk lokacin da aka rasa mai faɗa ya shiryar ya tashi, to sai an samu a gurbinsa wani mai faɗa ya batar ya maye gurbin. Wanda kuma a zahiri halin da yanzu muke fama da shi kenan, halin da yanzu muke fama da shi kenan. Wannan dalilin ya sa muka yi lecture ta cin kasuwar wawaye, wawaye a ɓangaren malanta, wawaye a ɓangaren 'yan siyasa masu jagorancin mutane, wawaye a tattalin arziki masu kuɗi, wawaye a cikin matasa masu tunanin da ya kamata su za su cicibi al'umma zuwa gaba. Sai zama kowa wauta yake yi. Masu hankali da alkinta al'amura suna tafiya, wawaye suna maye gurbinsu. To ko an fi shiga uku idan aka rasa malami mai hankali sama da a rasa ɗan siyasa mai hankali. An fi shiga uku idan aka rasa malami mai alkinta al'amura, mai nutsuwa, mai jagoranci zuwa ga shiryarwa, sama da a rasa mai kuɗi, sama da a rasa kowane irin ɓangare na ci gaban rayuwa. Saboda kacokam ɗin addini ya dogara ne akan karantarwa da ilimi da kuma aiki da shi.
Duk mutumin da ya fara ji a ransa cewa ya kai lokacin da bai da malami, wallahi wannan ya ɓace, kuma shaidan ne malaminsa. A babin a ilimi, a tsari na Ahlus Sunna wal Jama'a, abun bakin ciki ne mutum ya rasa malami ba, a ce malamin ya mutu, ballantana wani ga ma malaman amma ya ce shi bai da malami. Wannan ba Ahlus Sunna ba ne, wannan ba Ahlus Sunna ba ne. Ballantana mutum yana saurara, jahili ma yana gane cewa jahilci ake yi, ballantana malamai. Ai idan akwai ɗan ɗanɗano na ilimi, ko jahili yakan ɗan gane ya ɗan ji ɗan ɗanɗanon ilimin kaɗan, ko da bai gama ganowa ba. Amma wani abun zaka ga har jahilai ma suna gane cewa jahilci ake faɗa. Yanzu don Allah, yanzu addinin namu da kuma aƙidar Ahlus Sunna har ta zama Allah sarki haka da za a samu jahilai ne za su rinka wakiltar mutane. Mutum ya zama ma yana da gatan da manya-manyan malamai dattijai za su iya masa magana su ce kar kai kaza, amma har ya fito, ba wai shi da su ba fa, har ya fito ya ce yaƙi ba zai yi ba. Haba, wannan ai yafi baka tausayi Ahlus Sunna din da aqidar Ahlus Sunnan akan hujumin da ake mata daga yan bidiya a ko ina. A ce daga cikin gida ne za a rinka cinye mu. Yanzu shedan ya rasa wakilin da zai sa ya yaƙe mu sai a cikin gidanmu, sai wanda yake magana da yawun mu shine zai zo yana yaƙi da mu. Haba, yanzu ilimin ya zo ya lalace da har ya kai haka. Akwai mutumin da na rantse da Allah, inda ana magana ne na ilimi, ɗaliban ilimi in sun zauna ma wallahi sai dai ya zama wanda zai riƙa musu wanke-wanke, bai kai wanda zai zauna a cikinsu a buɗe littafi a karanta da shi ba. Amma zai zo ya haye kowa, kuma ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi, saboda kawai power of social media. Saboda in kai baka ji shi a nan ka ɗauka malami ba ne, yan na can irinsa za su ji su ce shi malami ne. Kuma da yake zamanin yanzu ba ilimi ake so a ji ba, hayaniya ake so a ji da zage-zage. Waɗannan su suke naɗa malami, kuma su suke determining ɗin mutum ya kai ko bai kai ba. Kawai mu dai mun shiga wani hali ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma tsakani da Allah zan ce mu kan aboci wallahi mun shiga one chance. In dai in ana magana akan shahararrun masu da'awa za a rinka ƙirga da sunan waɗansu, to na rantse da Allah mun shiga one chance. To amma Allah ya fitar da mu. Wannan aƙidar tana da wata alfarma a wurin Allah da nake ji cewa duk wanda ba ahalinta ba ya shiga kuma ya yi abin da ba daidai ba, to saboda albarka da Allah ya sa wa sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi zai ji kunya, kuma na rantse da girman Allah ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Amma ƙofa a buɗe take, mutum ya tuba ya gyara, mutum ya koma ya saurari manyansa, ya saurari malamansa su gyara masa. Idan mutum ya gyara, zai gyara wa kansa ne. Idan mutum bai gyara ba, wallahi ina jin masa tsoro kada ya zama fushin Allah sakamakon albarkar maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum yake wasa da su, kada ya zama Allah ya yi fushi da shi akan wannan. Babin da za mu shiga shine babu sujudi sahw. Babu sujudi sahw, wato babi ne da zai karantar da mu sujada ta rafkanuwa. Abinda ake nufi da sujudu sahw, wanda Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya ce sujudu sahwi ibaratun an sajdatayn yasjuduhuma al-musalli li jabri al-khalal al-hasil fi salatihi min ajli sahw. Abinda ake nufi da sujudu sahw shine waɗansu sujada guda biyu da mutum yake yi a cikin sallah domin ya gyara wani kuskure ko wani tasgaro ya toshe shi da aka samu a cikin sallarsa sakamakon rafkanuwa da ya yi. Wannan rafkanuwar tana faruwa ne sakamakon ko dai ƙara wani abu da babu shi a inda mutum ya yi, ko rage wani abu da ya kamata akwai shi inda mutum bai yi ba, ko kuma shakka akan an yi ko ba a yi ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da suke jawo a yi asahau, sai a ce an yi rafkanuwa. Idan aka yi rafkanuwar kuma sai a gyara ta hanyar abin da ake ce sujudu sahau, sujadar rafkanuwa. Shine muka ce waqad ittafaqa jamaahirul ulama'i ala wujubihima ala sahi fi salatihi bima yujbaru bihima. Jumhurin malamai sun yi ittifaki cewa sujudu sahau ɗin nan hukuncinsa wajibi ne Idan har mutum ya yi rafkanuwar da ba ta iya gyaruwa sai idan an yi sujadar, kamar irin yadda ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa, bayan ya karanto hadisai a taƙaice na bayanin abin da ke iya sa a yi sujadar rafkanuwa a cikin sallah, sai ce wa hadha yaktadi mudawamatahu alaihima alaihi salatu wassalam. Waɗannan hadisai da suka zo, wani akan ƙari, wani akan ragi, wani ya faɗa ne, wani a aikace, suna nuna cewa manzon Allah sallama ya dawwama akan ci gaba da yin sujudu sahau duk lokacin da aka samu rafkanuwa a cikin sallarsa, wanda kuma ke tabbatar da cewa ashe wannan wajibi ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku riƙa yin sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa idan an samu kuskure na rafkanuwa yana gyara wannan kuskure ko rafkanuwa da sujadar rafkanuwa. To ya nuna cewa ashe wajibi ne, domin rashin yin sujadar bayan kai rafkanuwar saba wa faɗinsa ne, sallu kama ra'aytumuni usalli. An fahimta? Malamai suka ce wa yajibu sujudu sahwi ibtida'an 'ala al-imami wal munfarid. Asali sujudu sahwi yana tabbata ne ga liman, yana tabbata ne ga mai sallah shi kadai, amma baya tabbata ga mamu, sai dai idan limaminsa ne yayi. Masu yin sallah ai ɗayan uku ne: ko kana sallah kai kadai, ko kana sallah tare da wani kai ne liman, ko kana sallah tare da wani kai ne mamu ake janka. Akwai na uku ne? Akwai na huɗu? Ba na huɗu. To sujadar rafkanuwa tana tabbata ne ga mutum biyu, da wanda ke sallah shi kadai idan yayi rafkanuwa, da kuma liman idan shi ke jagorantar sallah sai ya rafkanuwa, to ya jawo mamun. Don haka ko da shi mamun ba shi ya rafkanuwar ba, limaminsa ya jaɓa masa, don haka idan ya yi shi ma dole sai ya yi. Amma idan mamu yana bin liman sai shi ya yi rafkanuwa tasa ta kansa ba tare da liman ba, to limamin ya ɗauke masa, don haka shi ba zai yi sujadar rafkanuwa shi a gaba gaɗinsa ba. Bayan an ƙi da sallah sai ce ai a cikin sallah ya rafkanuwa kaza, a'a, to liman ya ɗauke masa. An fahimta? Sai dai idan limamin ya yi sallama shi kuma ya miƙe, to yana miƙewa bayan sallaman liman ya zama kamar mai sallah shi kaɗai. Don haka a abin da ya rage ɗin nan idan ya yi rafkanuwa to zai yi sujadar rafkanuwa. An fahimta? Amma lokacin da yake bin liman baya zaman kansa. Shi yasa al-Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi a cikin Al-Mughni ya ce walaysa 'ala al-ma'mumi sujudu sahw, mamu baya yin sujadar rafkanuwa illa an yashuwa imamuhu fayasjuda ma'ahu, sai dai idan shi liman ne yayi rafkanuwar, to a nan kan sai ya sa mamun sai ya yi sujada tare da liman idan liman din yayi. An fahimta ko? Yace wa jumlatuhu anna al-ma'muma idza saha duna imamihi fala sujuda alaihi fi qawli ammati ahli al-ilm. A wurin dukkan malamai idan mamu yayi rafkanuwa to liman ya ɗauke masa wannan rafkanuwar. An fahimta? Al-Imamu Zarkashi a cikin sharhin da yayi na Mukhtasarul Kharqi cikin malaman Shafi'iyya ya ce wa laysa 'alal ma'mumi sujudu sahwin illa an yashuwa imamuhu fa yasjuda ma'ahu, irin waccan magana. A ƙarshe ma sai ce hada ijma'un hakahu Ishaq ibn Rahawayh, ya ce ijma'i ne ma na malamai kamar yadda Ishaq ibn Rahawayh ko Ishaq ibn Rahuya ya nakalto daga magabata cewa mamu baya sujada shi kadai, sai dai yayi tare da liman idan liman din yayi. Amma idan liman yayi to ya dora wa mamu ko da mamun shi bai yi rafkanuwar ba. An fahimta? Sai abu na gaba shine yaya ake yin sujadar rafkanuwa. Wa amma kaifiyatuhuma, yadda ake yin waɗannan sujada guda biyu, fa innahuma sajdatani ka sajadati salah, sujada ce guda biyu ake yi kamar yadda ake yin sujadar sallah. Yanwi bihima almusalli sujudar sahw, idan ka yi rafkanuwar da ta sa sujadar rafkanuwa ta kama ka, kuna fahimta? To idan ka zo bayan ka gama tahiya kafin ka yi sallama, idan sujadar ƙabli ce, ko kuma bayan ka yi sallama idan sujadar ba'adi ce, to sai ka niyyata a zuciyarka cewa za ka yi sujadar rafkanuwa. Kar ku manta, innamal a'malu binniyat. Don haka lokacin da ka yi sallama Ko kafin ka yi sallama da ya zama a wannan sujadar a kanka, kawai sai ka kudurta a zuciyarka cewa wannan dukawa da zaka yi yanzu ba ta sujadar cikin sallah irin wanda aka yi ba ne, wannan an gama su, wannan sujada ce ta rafkanwa ta musamman. Wannan tunanin da kai a cikin zuciyarka ita ta sa sujadar ta zama daidai. Amma idan baka yi niyya ba, bata zama daidai ba. Kamar kai ne ka riga ka gama sallah, ba wata rafkanuwar da kai, kawai sai ka ji ka sunkuya kana yin sujada. Ai kaga wannan sujada kana tunawa cewa babu wata niyyar wata sujada da take kanka, kaga zaka fasa ne ka dawo. To kaga wannan niyyar da ita ce ta sa kai yunkurin da zaka yi, dole sai an same ta. Kar ku manta, idan an ce niyya, kar ku ɗauka shine irin yadda waɗansu ke yi, shine ka ce nawaitu salatal kaza, ko ka ɗaura ka ɗan tsaya ka nutsu, sai ka yi tsam da zuciyarka, sai ka tuna zaka yi sujada guda biyu kuma zaka bi liman. A'a, menene niyya? Ita ce yunkurin a cikin zuciyarka da tunowa cewa a ranka cewa ga abin da zaka yi, ya zama kana cikin nutsuwarka da kuma ambato abin a ranka yasa zaka yi, ba haka kawai ka ji ka kana yi ba niyya ba. Wannan shine ake nufi da niyya. Kuma haka niyya take a ko ina. Niyya haka take a sallah. Idan ka zo zaka fara sallah, Allahu akbar, a cikin ranka inda wani zai ce me zaka yi, zaka ce sallah. Sallar me? Azhar.